Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka. Wannan anguwa na Wuse, masallacin Juma'a na Zone 3, birnin tarayya Abuja, ƙasarmu mai albarka Najeriya, da muke gabatar da tafsiri na watan Ramadan. To yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai ina kwana a jiya. Har yanzu muna cikin Suratul Zumar. Za mu tashi akan aya ta 41 ko? 41.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Yana gaya mana a wannan ayan saukan Alƙur'ani mai girma. Allah ta'ala ce, inna anzalna alaikal kitaba, lallai mu muka saukar da wannan Alƙur'ani. Abin da ake nufi alkitab a nan Alƙur'ani mai girma. Mu muka saukar da wannan littafin zuwa gare ka, damirin zai koma ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah shi saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan Ƙur'ani, kamar yadda aka sha bayyana mana cewa littafi ne da Allah ya saukar da shi a karanta shi. Sunan ma daga karatu yake, ƙara'a ya ƙarau ƙur'anin. Littafi ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar dan a karanta, a fahimci ma'anansa kuma ya aiki da shi. Kuma shine littafi mafi girma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar ga bayinsa annabawansa domin isar da saƙo ga mutane. Mu wannan al'umma sai muka yi sa'a, ya zanto an saukar mana mafi girman littafi zuwa mafi girman manzo, a kuma wato ainihin wata mafi alfarma da kuma dare mai girma, daren da aka saukar da wannan littafi Alkur'ani mai girma, daren Lailatul Qadri, wanda muna fatan Allah ta'ala ya sa kowannen mu ya riske shi. To wannan littafin linnasi, ga mutane, bil haqqi, da gaskiya. Allah ya saukar ne domin mutane su amfana. Sa'an nan an saukar da wani littafi ne da gaskiya, komai nasa a ciki gaskiya ne, kuma komai a ciki shirya ne. Zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Wannan littafi da Allah ya saukar, to littafi ne wanda ke cike da shirya, komansa babu bata a cikin, shirya ne, amma ga masu takawa, masu jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kamar yadda muka sha faɗi cewa saukansa kashi biyu ne: sauka na gabaki ɗaya daga saman duniya zuwa Baitul Izza, wadda shi an yi shi a dare ɗaya ne kawai, daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramalana. Sa'an nan kuma sauka wadda ya sauko a kaɗan kaɗan zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu tsawon shekara 23, 13 a Makka, 10 kuma ainihin a Madina. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce faman ihtada fali nafsihi. An saukar da shiriya, to duk wanda ya zaɓi ya nemi shiriya, to ya nemi shiriyar ne saboda kansa, amfanun da ladan zai koma kansa.
Abin da ya samu na ni'imomi da Allah Ta'ala ya shirya wa wanda suka bi Alkur'ani mai girma, ya samu ne wa kansa. Shi sa wanda duk kaga ya bi wannan tafarki, Allah Ta'ala ya shirya da shi, kuma yana cikin ni'ima na Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda ƙoƙarin da shi ma ya yi na neman shirya ɗin. Wanda kuma suka halaka kansu, to su suka jawo. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce lallai waɗanda suka shirya sun shirya ne domin kawunansu. Wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha, duk wanda kuma ya zaɓi halaka, bata, ya kuma halakan, to halakan domin karan kansa ne. Wannan halakan zai koma kansa ne, azaba da zai samu zai koma kansa. Shi sa za ka ga lokaci da dama a cikin Alkur'ani girma Allah yana haɗa wato shiriya da kuma ɓata, domin shi ɗan adam an ba shi zaɓi. Yanzu mala'iku ba su isa su halaka ba, ko suna so, ba su da zaɓi, ba su isa saɓa ma Allah ba, saboda da aka halitto su don su bi Allah ne kai tsaye. Su ba maza ba ne, ba mata ba ne, ba su da sha'awa, ba sa bacci, ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha, ba sa siyasa, ba a zaɓe, ba a cashless su a wajensu. Amma mu an ba mu zaɓi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah Tabaraka wa Ta'ala ce mun ba wa ɗan adam zaɓi, ko dai ya zaɓi shiriya ko kuma ya zaɓi ɓata. Wannan zaɓi da aka ba wa ɗan adam da Allah Ta'ala ya bashi, sai ya bashi kuma ƙwaƙwalwa da tunani mai kyau na gane wannan halaka ne, wannan kuma wato ainihin shirya ne. Ɗan adam yana iya bambanta tsakanin wannan da wancan. Yanzu za ka ɗauko dabba, su ba za su iya ganewa ba, shi sa su ba ɗora su akan shari'a ba irin ta ɗan adam. Amma ɗan adam yana da ƙwaƙwalwa, yanzu ya gane cewa yana zaune ne a masallacin Zone 3 da ƙwaƙwalwansa, ba mahaukaci ba ne. Zai iya gane ɗansa, mahaifinsa, iyalinsa, maƙwabcinsa, wani lokaci ma har ya gane masoyinsa da maƙiyinsa, saboda ƙwaƙwalwa da Allah Ta'ala ya bashi. Amma wasu halittun ba haka al'amarin su. To da wannan yana iya gane Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya halicce shi. Kuma duk ɗan adam in dai ba ya samu taɓuwa ba, ya san ba shi halicci kansa ba, halittansa aka yi. To kuwa ya kamata ya yi godiya ga mahalicci wajen ɗaukan shi shine abin bauta da gaskiya ba waninsa ba. Shi sa Allah Ta'ala ya ce a nan wanda ya shirya dan kansa, wanda ya ɓata ma kazalika dan kansa. Wa ma anta alaihim bi wakil. Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba dora ka akan ka ka zamanto wato ainihin wakilin su ba. Kai abin da ke kanka shine kawai ka isar da sako. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baka iya shiryar da wanda kake so, amma shiriya na gabaki ɗaya to yana hannun Allah tabaraka. Shi sa kullum musulmi yake karanta Fatiha, yake neman Allah ya dora shi a wata farki miƙaƙƙe, ihdinas siratal mustaqim. Kaga nan shiriya ne kake nema kullum, alal aqal sau 17 a yini, dan ko baka nafila ko baka karatun Alkur'ani, za ka karanta a sallolin nan guda biyar da raka'o'i guda 17. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi ne ya isar da sako, amma shiriya yana hannun Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ƙara mana shiriya. Na'am.
Surah Al-Zumar, verse 41. Allah the Most High informs us about the revelation of the glorious Quran by saying, "Inna anzalna alayka al-kitaba linnasi bil haqq." We have indeed revealed, sent down, alayka, unto you, al-kitaba, the book. The book here refers to the glorious Quran. It was revealed, it was sent down for the purpose of guiding mankind, bil haqqi, in truth. Whatever is contained in the Quran, there is no doubt in it. It is truth purely from Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Confirmed by Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ihtada, and therefore whosoever receives guidance, whosoever is rightly guided, fa innama falinafsihi, he does such for his own benefit. Whoever chooses to be misled or to mislead himself, he does such to The detriment of his own soul. Meaning, Allah the Most High has clearly explained way to guidance and astray. It is left for human being to choose the course he or she is taking. فَمَنِ اهْتَدَى, that is, the book contains huda. As he confirmed in another verse, ذَلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. That book, meaning the glorious Quran, there is no doubt in it, هُدًى لِلْمُتَّقِينَ, it is guidance for al-muttaqin, the pious ones. Therefore, it is part of the blessings of Allah the Most High to let us have this book that come from the Supreme Being, meaning Allah subhanahu wa ta'ala, to the best creature among the angels, meaning Angel Jibril alayhi salatu wasalam, and to the best personalities among human beings, meaning the Prophet of Allah sallallahu alayhi wasallam. وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا. Whosoever is misguided or misguides himself, let him know that he does so to the detriment of his own soul, meaning he harms none but himself. He who is guided, he benefits none but himself. So it is left for us to take the course we are taking. That's why Allah subhanahu wa ta'ala made us different between us and angels. As far as angels are concerned, they do not have choice. They only follow what Allah subhanahu wa ta'ala commands them. لا يعصون الله ما أمرهم. As of human beings, we have choice to either take to the guidance or to go astray. Allah the Most High has prepared both houses for whatever one has taken. فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل. You, O Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, you are not a trustee, you are not a guarantor for any of them. If they take misguidance, then it is to their own detriment, and certainly they will receive appropriate recompense to what they have taken.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah mai girma ɗaukaka a wannan aya yana gaya mana yadda shi tabaraka wa ta'ala yake wato ainihin karɓar rayuka, ya karɓi rayukan wanda ya ga dama a lokacin da ya so idan lokacin su ya yi. Ba mai iya kashewa, ba mai iya rayarwa idan ba Allah ba. Wannan imanin musulmai kenan, kuma ya zama dole kowane musulmi ya yadda cewa Allah ta'ala ke ɗaukar rai, shi ke karɓan abinsa, daman nashi ne, kuma shi ke bari zuwa wani lokaci, don kowa ga an bar shi zuwa wani lokaci ne. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala anan ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Shi Allah shi ke wato ainihin karɓan rayukan mutane hina mautiha, a lokacin mutuwanta, a lokacin da aka rubuta mata cewa daidai a wannan lokacin za ta koma ga Allah, to ba mai karɓar rayukan nan idan ba shi ba. Duk da akwai mala'ikan ɗaukar rai wadda ake wakilta da ya zo ya yi wannan aiki, amma Allah tabaraka wa ta'ala daman shi ya riga ya kaddari cewa ga lokacin tafiyan kowa, ba a ƙarawa ba a rage. Likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ga kowace al'umma, jama'a ne, ɗaiɗaiku ne, duk Allah ya ƙayyade masu lokaci na musamman, ba ƙari ba rage. To da wannan ya kamata musulmi ya dinga amfani da lokacinsa, kada ya wasa da lokaci, domin lokacin da aka ɗiban ba kowa ba ƙari ba rage. Idan kana aikata alkhairi ba za a ƙara ba, idan kana aikata sharri ba za a ƙara ba, ba kuma za a rage ba. Kenan lokacin sananne ne. Kuma wa ke ɗaukar rai? Allah tabaraka wata a lokacin idan ya yi. Malamai suka ce abinda ake nufi a wannan shashi na aya shine mutuwa na komawa ga Allah, domin ɗaukar rai ya kasu kashi biyu.
Akwai na mutuwa wadda mutum zai koma ga Allah gabaki ɗaya, akwai kuma na bacci wadda shi ma sunansa mutuwa. Idan mutum ya yanzu ya bacci, to bai sanin abin da ke faruwa in dai baccin ne sosai, mai ƙarfi, mai nauyi. Ko da wanda zai wuce kusa da shi ba zai sani ba, ko da za a ɗan yi wani surutu gefensa ba zai sani ba, bai san abin da ake ciki ba, ya riga ya mutu. Ashe muna mutuwa kullum, amma sai Allah ta'ala ya sake tada mu. Shi yasa idan mutum ya yi bacci, in ya tashi ake so ya addu'an tashi: Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ya Ubangiji, muna gode maka da ka ɗauki rayukanmu. Ai amata ɗin ai mutuwa ne, sa'an nan ya mai da ran bayan mutum ya tashi. Kaga ɗan adam baya da fa wani ƙarfi, rigima ce kawai da shi. Amma duk dukiyansa, duk mulkinsa, duk iliminsa, duk matsayinsa, baya da wani ƙarfi, barinsa kawai aka yi. In ka ga yana rigima, yana shigantaka, yana ɓarna, an bar shi. To yayunsa ma da kakanninsa su ma haka aka bar su kafin lokaci, irin su Fir'auna. Mutumin da yake bacci fa ya kuma tashi, idan ya bacci bai san me yake ci ba, ya ce wai shine ubangijin talikai, ana rabbukumul a'la. Kaga akwai ganganci a nan. To ya ishi mutum darasi na raunin ɗan adam, bacci da yake yi da bai san ina yake ba. Da shugaban ƙasa, da gwamna, da minista, da liman, da ladan, da ma kowa da ka sani, idan ya yi bacci bai san da yake ba. To kuma sai Allah ya maida mai da ran. Idan takadari ne kuma ya ci gaba takadarancinsa, idan mai bautan Allah ne, tun daga addu'an da ya yi ya ci gaba da gode ma Allah da kuma ƙoƙarin aikata abin da Allah ta'ala ya umurta da nisantan abin da Allah ta'ala ya hana. Wallati lam tamut fi manamiha, wacce kuma ba a yi niyan ɗaukan ran ba, sai a batta tana cikin baccinta. Shi yasa malamai suka ce wannan mutuwa na farko da aka ambata ita ce mutuwa ta mutuwa na haƙiƙa, wadda za a zo a kawo likita a gwada, a gwada, a gwada, sai a ce ai wani kan babu, sai dai ku yi haƙuri. Ko kuma waɗanda suke da ilimi na sanin rasuwan mutum da sun duba, sun duba, sun taɓa nan, ce ai wani kan sai dai haƙuri, lokaci ya yi. To amma wadda Allah bai kaddari mutuwa na wannan mutuwa babbar alkubura ba, sai a bashi yana ta bacci. Yasa Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya kuma bayyanawa da cewa, na'am, lam tamut fi manamiha, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya riki wadda ya kaddara mata mutuwa. A cikin baccin wani zai mutu, wani yana bacci ba rashin lafiya ba komai, shikenan sai ka ji an ce ai wani kan ya kwanta ya yi sallan isha, amma ba da shi za a yi asuba ba. To wannan mutuwa ce babba. Fayumsik, sai Allah ya riƙe allati qada alaiha al-maut, wanda Allah ya rubuta mata wato ainihin mutuwa a wannan lokacin. Wa yursilul ukhra, sai kuma Allah ya saki daga baccin wacce lokacin mutuwan ta bai ba, ta dai mutuwa kankani amma ba babban ba. Sai ga mutum kawai ya tashi. Idan Allah ya kaddara mashi wato yin addu'a na tashi daga bacci sai ya yi, sai kuma ya soma harakokinsa. Amma da za ka tambaye shi me ya faru lokacin da yake bacci, bai sani ba. Shi yasa duk kwakwalwan mutum da girman kwakwalwan da girman tunanin mutum, idan ya yi bacci, idan ya tashi, bai iya sanin awowin da ya na baccinsa. Sai dai don zamani yanzu akwai agogo, sai ya hasashen cewa ai bacci ya ɗauke shi ne wajen ƙarfe 11, kuma ya tashi ne wajen ƙarfe 4. Amma da yanzu ba a ce lokacin agogo ne ba, ya dai san ya yi bacci kuma ya dai san ya tashi, ai bai san iya awowin da ya ba. Wannan ke nuna rauni na kolin ɗan adam. Kuma Allah ta'ala ya wa mutane bacci ne domin su huta. Domin idan mutum ya bacci, duk gajiyansa ya bacci, sai ka ji ya samu wato wani sabon ƙarfi a jikinsa. Saboda ɗan adam mai rauni ne, yana buƙatar abin da zai ƙarfafa shi. Daga ciki akwai bacci. Allah ya sanya bacci ya zanto hutu. Kuma dalilin cewa daman da baccin da mutuwan duk ana ce musu mutuwa.
Wallazi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke kashe ku da dare, kuma yana san da abin da kuke aikatawa da yini bayan kun tashi. Wannan mutuwan da ake nufi a wannan ayan, ana nufin mutuwa ne na bacci. To shi yasa ake so mutum ya yi amfani da damansa idan Allah ta'ala ya mai mai da ransa, domin in Allah bai ga daman mayarwa ba, in mutum ya baccin nan, to ta nan zai wuce. To idan har ka tashi, ka ga cewa ka tashi, to abin da ya kamace ka shine biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan daman da aka baka. Ila ajalin musamma, sai ya sake wannan ran zuwa wani lokaci kayyadadde sananne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan duk wanda aka bashi daman ya koma ya rayu bayan mutuwan bacci, to shi ma ba an bar shi ba ne har abadan. A shi ma an bar shi ne ila ajalin musamma, zuwa ga wani lokaci sananne da Allah, ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da mu nan ba mu sani ba. Waɗansu ana nuna musu mutuwansu cikin bayin Allah idan lokacin ya kusa ko ya yi ko ya riga ya shiga wani yanayi na cewa ba dawowa, sai ya gane cewa lallai wannan tafiyar da ake ciki ba na dawowa ba ne. Yana iya ma nuna ishara da alamomi. Wani ma ana iya bashi daman ya rubuta wasiya ko ya yi magana, sai a ce ashe daman abin da yake faɗi na wato lokaci ne yayi. Akwai wani aka ce matashi ne a nan Saudiya, kullum masallaci yake, matashi ne, ba wai ya ma manyanta ba. Ana cikin sallah a sahu ya faɗi. Ana idar sallah aka ɗauke shi za a kai shi asibiti. To sai ga hidiman jama'a ya yi yawa a kansa, ana kai komo, saboda mai addini ne kuma masu addini ne suke tare da shi. Da kai shi ɗin kowa zirga-zirga, kusan rabin masallacin ana asibiti. Ya ga likitan shi ma da yake na ƙwarai ne ya damu, sai ya gaya wa likitan a kunnensa, ya ce wannan inda aka wani ba na rayuwa ba ne, kar ku wahal da kanku. Ko ba wai ya tsufa ba ne, ba wai mai tsawon shekaru ba ne, ba daɗe ba Allah ta'ala ya zara abinsa. Ana samu cikin mutane wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ke nuna wa lokacin su yayi, suna cikin wani yanayi na ciwo, sai su yi wasici ga iyalansu da yan uwansu. Shi yasa ake so mutum yana da lafiyansa ko da yaushe yayi wasiya, domin mutuwa na iya riskan mutum a ko da yaushe. Ya rubuta waɗansu abubuwan da yake ganin da lokaci zai yi a yi mashi su. A wancan abin a bama wani bayi da gado na, wannan abin a kai wa hidiman addini, wannan kaza a yi kaza, wannan kaza a yi kaza. Ko bai mutum ba yana ƙara mutum imani. Wasu magabata ba sa kwana, ba sa bacci face da wasiyansu a tare da su. Yana daga cikin abin da yanzu aka rasa a wannan zamanin, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake sa imani ya yi ƙasa, domin in mutum ya ɗauki alƙalami yana rubuta wasici na idan ya mutu, to yana mai wa'azi, yana wa kansa wa'azi mai girma akan wata rana wannan wasiyan da a yi amfani da ita ba da maganansa ba. Amma saboda sharrin shaidan sai ka samu da yawa ba a iya yi, ba a iya rubuta wasiyan. Ina sau da dama sai ka samu tarin yawa ba a iya yi. Saboda me? Saboda wani sai ya ga ce ai lokacin ma bai ba. Yanzu nan za mu ɗauki gawa mu kai mu binne, wadda wani lokaci ma mun fi gawan shekaru. Amma ɗan adam ba zai hararo cewa to tunda wannan bai kai ni shekaru ba, ta yi an tsallake ni ne, nawa ne zai biyo ba. Yana da wuya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai ya sake wadda lokacinsa bai ba, shi ma zuwa ga wani lokaci sananne wajen Allah ta'ala. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan bayanin da muka ji na mutuwa aya ce, ayoyi ne daban-daban a ciki ga mutane waɗanda suke da dogon tunani. Wanda ke da tunani zai ga cewa idan ya dubi baya akwai da yawa da ya faru na mutuwa wanda shi ya shaida, ko dai a gabansa aka yi, ko bayan an yi rasuwan da shi aka kai makabarta aka je aka binne. To abin kulawa ne, abin mutum ya ɗauki izina ne da darasi domin ya inganta mai na imaninsa. ‘Yan uwa masu girma, mutuwan nan za ta zo ba makawa. Maganinta shiri Shirin kuma na aiki na ƙwarai. Mafi girman shiri, mutum ya inganta tauhidinsa. Kar ka yadda a same ka za ka mutu da shirka. Wannan bala'i ne ba ƙanƙani ba. Duk abin da zai zanto ya biyo baya wadda ba shirka ba da sauƙi. Mutum ya nisanci kaba'irai da cin haƙƙin waɗansu, wadda yanzu yana da sauƙi mutum ya yi magana da bakinsa akan wani na cin namansa, sai ya zanto ka ɗebo ma kanka nauyin da baka amfani kanka da komai ba. Lodi kawai ka loda wa kanka. Shi yi da wani baya kawo maka wani abu. Gwamma ma wanda ya je zina, wa iyazu billah, ko wanda ya je sha giya ya ɗan abin nan, hankalinsa ya ɗan ɓace, ya ɗan ruɗe kaɗan na wani lokaci, kamar yadda suke faɗi, ko wanda ya sata, ta yi zai ɗan mori kuɗin. Amma wanda ya yi da wani, baka samu komai ba, sai bala'i mai tarin yawa. To wannan irin darasi na mutuwa da lokacin yana zuwa, in ana tuna shi yana rage da yawa daga cikin wato ainihin kaba'irai da ake ɗiba. Allah ta'ala ya tsare mu. Na'am.
In this verse, Allah the Most High confirms that death is real and He has ordained that every soul is going to die, and He is the one responsible in taking the souls of those whose time for death has come. So Allah says He is the one who takes the souls حين موتها, at the point or at the time of its death. Before our coming to this world, Allah subhanahu wa ta'ala has given each and every one of us a lifespan, the number of years we are going to spend. So when it is time we exhausted everything of these years and minutes and hours and seconds, that Allah yatawaffa al-anfus, Allah the Most High takes the souls of those whose you will just hear that so, so, so person has died. You will be wondering whether he was sick. Had he been sick? Has he been sick or not? It doesn't matter whether he is the one who is but the healthiest person in the world. If time comes, he will just die. Who does that? It is Allah subhanahu wa ta'ala, and that is permanent death. No more coming back to this world except when the trumpet is blown in. وَالَّتِي لَمْ تَمُتْ فِي مَنَامِهَا, and those souls that do not die, Allah subhanahu wa ta'ala still takes their souls fi manamiha, during their sleep. Meaning, we, on daily basis, we pass across death on daily basis, and we do not even consider it as death. However, with Allah subhanahu wa ta'ala, it is death. Even with us, it is death, because when you are asleep, you won't know what had happened at your surrounding. What discussion going on, you do not know. Therefore, it is as good as what? As good as death. Somebody, if he's died because of the heaviness, because of the gravity of his sleep, he can be taken from one place to another. He didn't know. Only that he will find himself waking up in another place. So what is that? It is what? It is death. That is why it is always good when you wake up, thank Allah subhanahu wa ta'ala for bringing back your soul into your body, and you should thank Him by saying, "Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana." Praises be unto Allah subhanahu wa ta'ala who gives life to us back, ba'da ma amatana, after He had taken our souls, wa ilayhi nushur. This should be a kind of daily dua, supplication, registering your praises and thanks to Allah subhanahu wa ta'ala for not withholding your life from sleep. They will just say you are asleep, then you are not able to wake up. والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت. Through that sleep, on your own, you went into your bed at the time of your choice, then you won't be able to wake up. Why? Because Allah subhanahu wa ta'ala amsaka, withhold, yumsiku allati qada alaiha al-maut. The soul that Allah subhanahu wa ta'ala decreed death upon it, wa yumsikuha, Allah the Most High will withhold the soul. Therefore, from there, permanent death has come. So, having believed in this fact, then it means that we are under great threat of death. Therefore, we should prepare ourselves at whatever given time it can come.
And the preparation is that one should walk righteous. ويرسل التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. And that soul upon which Allah subhanahu wa ta'ala did not decree death, then Allah the Most High will release it and it will come back to the body of the owner. إلى أجل مسمى, and that one is also not permanent. To a fixed time. When your lifespan has ended, then you will also undergo the permanent death, which Allah mentioned in the beginning of the verse, يتوفى الأنفس حين موتها. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Certainly, in this, taking souls of those whose time has come permanently, and taking our souls during our sleeps, and releasing the souls to come back to our bodies when Allah the Most High did not decree death on us, and withholding the soul of those whose time has elapsed from their sleep, from there they go forever. لآيات, there are lessons, there are signs, لقوم يتفكرون, but not to everybody, but to those people who can ponder, who can think over that this world is never permanent, death is definitely coming, therefore let me get myself prepared for it, whether now, tomorrow, next year, or anything of that nature, only Allah subhanahu wa ta'ala knows. Because Allah the Most High did not promise, did not guarantee an individual that you are going to be given notice at the time you are going to die. And therefore, one should get himself prepared. And no matter how we fear death, we should know that we do die on daily basis. Every night you die. And this death is general. The poor ones, the rich ones, those in power, president, and so on. You may be given an appointment by a president or a governor. When you go, you say you are given appointment, they will say His Excellency is sleeping. Eh? To tell you that human being is weak, no matter how influential he is in terms of power, in terms of whatever, he is what? He is weak. At the time he is sleeping, he does not know what is happening. Only Allah subhanahu wa ta'ala knows. Therefore, we should get ourselves prepared of this inevitable destination which every one of us must reach. May Allah subhanahu wa ta'ala take our souls while we are in our full submission to Him and in full iman.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟
Na'am.
قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
To, wannan yana cikin ma'ana na wato ainihin rububiyan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ayyukansa wanda yake yi, da rayarwa da kashewa, shi shi kadai ba waninsa ba. To bayan wannan ma'anan ta tabbata, mutane sun fahimce ta da kyau ga mai karatun Alkur'ani mai girma, sai Allah ta'ala ya ce, أم اتخذوا من دون الله شفعاء. Kai, ko dai sun riƙe ne, ka tambaye su, ko kuma su waɗancan mushrikai masu bautan gumaka, ko kuma sun riƙe wato ainihin masu cetonsu ne wasu ba Allah ba. Kamar ka ce ne, shin suna da wadda zai cece su ne gobe kiyama idan ba Allah ba? Amma sai zo wato ainihin a jumla ta tambaya, ka tambaye su. Shi sa Musulunci an yadda a yi muhawara, a tattauna, domin wajen tattaunawa mutum yana iya ganewa ko yana da gaskiya ko ba da gaskiya. Shin waɗannan mushrikan suna da mai ceto ne idan ba Allah ba? Shin suna jin waɗannan abin da suke bauta ba Allah ba za su iya ceton su? Shin waɗannan abin da suke bauta suna iya kashewa, suna iya rayarwa? Ba sa iya. Duk wani abin da ka bauta ba Allah ba iya rayar da kai, bai iya kashe ka. Ka kenan kamar ana cewa ne, tunda shi kaɗai ke rayarwa, shi kaɗai ke kashewa, to shi kaɗai ke iya cetonka ba waninsa ba. Shi ne ma'anan أم اتخذوا من دون الله شفعاء. Shin sun riƙi wani ne ba Allah ba wadda zai cece su? Ba su da mai ceto idan ba Allah subhanahu wataala. قل, to ka gaya musu, ko sun ansa ko ba su ansa ba, ko sun yadda ko ba su yadda ba. قل, gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aw law kanu la yamlikuna shay'a wala yaqilun. Shin bai kasance ba su ɗin nan ba su mallakan komai, mallakan su ake yi? Farko dai su gumakan nan ba su mallaki komai ba nasu na kansu. Sannan su gumakan nan da ake bautawa ba su da ma hankalin kansu. Da za ka ɗauki gatari ka faffasa su kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam ya yi, ba su iya kare kansu, ba su iya taimakon kansu. To kada wanda yake bauta musu ya zamanto kamar su wajen rashin hankali, domin duk wanda ya riƙe wani ba Allah ba, ya riƙe wannan abin ya ba shi matsayin Allah, to shi karan kansa wanda yake wannan aikin bai mallaki komai ba, ko kansa bai mallaka ba, kuma ya kama hanyar rashin hankali. Kamar yadda wa'annan abubuwan da yake bautawa ba su mallaki komai ba kuma ba su da hankali, to shi ma ya kama wannan hanya. Hankalin da aka bashi bai amfane shi ba, domin an bashi hankalin ne saboda ya amfani da shi wajen sanin abu na farko Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba kuma saninsa kaɗai ba, ya ba mu Allah Tabaraka wa Ta'ala haƙƙinsa. Saka babu mai ceto idan ba Allah ba. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Sa'annan in an koma ga Allah, babu wani wanda zai ceci wani idan ba Allah ba. Wanda za su yi ceto gobe kiyama, izini za a yi musu. ‘Ya'ya suna iya ceton iyayensu, iyaye ma kazalika za su iya ceton ‘ya'yansu. Mahaddatan Qur'ani za su yi ceto, wasu surori na Alƙur'ani za su yi ceto, irin su Bakara, su Ali Imran, duk za su yi ceto. Akwai wanda Allah Ta'ala zai ba su dama su ma su je su yi ceto, wani makwabcinsa, wani abokin aikinsa, wani abokin zamansa, wani ma ta yi direbansa ne zai cece shi gobe kiyama. Shi sa a yi hattara wajen musguna wa mutane. Sai ga an je lahira kana nan tsomo tsomo baya da za ka yi, sai a ce a kirawo gadina, gadinan gidanka, saboda ya yi ibada, ya kaɗaita Allah, kuma kun yi zaman lafiya da shi, zai zo ya cece ka. Duk yana iya faruwa gobe kiyama. Amma duk wannan bai faruwa sai Allah ya yi izini, shi kaɗai ke iya izinin a ceto ceto ne. Kuma akwai ceto alkubra wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi zai yi. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ba zai dawo a wutan jahannama ba. Allah zai ba Annabi sallallahu daman ya ceto duka wanda ya ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wannan ita ceto mafi girma ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi. To duk da akwai aqidan cewa wasu an je kiyama za a sa su a jiyun waɗansu wajen tsallakewa, to kar kai kuskure. In akwai ajihu a ranar, to kai kai ƙoƙari a baka ajihun da zaka sa waɗansu, ba kai a saka ba. Kar garin sakawa ya zanto ajihun duk ya cika a barka a baya. Sai kai hattara, kai aiki, kar ka jira wani, domin kowa tsirara zai tashi, kowa tsirara zai tashi. Saka maganan kana sauraron ko wani zai tsallakar da kai bata taso ba. Kuma wannan ba tuhuma ba ce ga waɗansu, illa hakikanin gaskiya da take. Kar ka yadda a ruɗe ka da ka jira, kana jiran wani. Ceto gaskiya ne, amma ba jira za ka yi ba, aiki za ka yi don kai ɗin a sa ka kai ceto.
People will intercede for others only with the permission of Allah subhanahu wa ta'ala. Also, the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam will do the greatest of all intercession. The Prophet of Allah will be granted permission to intercede for all his followers who died in complete aqidah of Tawheed, even though it is only an atom of iman in his heart, they will not abide by, they will not stay in the hellfire forever. The Prophet ﷺ will intercede for them, and Allah subhanahu wa ta'ala will grant him that permission, and he will take them out of the fire hell. May Allah the Most High protect us from his punishment.
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض.
Na'am.
ثم إليه ترجعون.
To, wato ka gaya musu, lillahi shafa'atu jami'a, gabaki ɗaya, gabaki ɗaya ceto na Allah ne. Kamar yadda ya gabata daman, gabaki ɗaya ceto na Allah ne. Kuma aka ce Annabi su ya gaya mana gabaki ɗayan mu, da wanda suke nan lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, da mu da muke karantawa a yau, da wanda ma za su karanta shi idan duniya za ta rayu zuwa biliyan na biliyan na shekaru, an ce Allah Ta'ala ya ce Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ceto ga baki ɗaya na Allah ne. Saboda kar wani ya ruɗe ka. Yawwa, ka yi aiki kawai. Wancan addinin su suke da irin wannan kame-kame wadda ke sa mutum ya yi ɓarna, cewa wani ya mutu don kai, jininsa ya zuba, saboda kai, to jininsa ya zuba saboda kai, ai shikenan sai kai ta ɓarnanka kawai. Eh, ba maganan kai aiki, jinin ya riga ya zuba don kai. To mu a Musulunci babu aiki, za ka yi tukuru, iya aikinka, iya abin da za ka samu na lada. Yawwa, to kuma iya aikinka ba za a zalunce ka ba. Istighfarinka, zikirinka, sallan darenka, kyautanka, sadakanka, kula da iyaye, duk abin da kai na alheri za a jera masu, shine matsayinka. Ko da ke waɗansu mawaƙa sun ce akwatin gadar mene? Akwatin gadar ko me? Yawwa, lokacin da ake siyasan nan aka ce iya akwatinka, yawwa, iya matsayinka. Idan akwatinka aka samu bai cika ba, an buge ka, ai kaga shikenan, ba za ka zo abin nan a Abuja ba a matsayinka na wakili ko a matsayinka na dattijo. Iya ƙuri'anka da ka samu, iya abin da zai kawo ka. To a lahira iya aikinka, abin da kai na aiki, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa a rubuta maka kuma a biya ka. Saboda ceto ga baki ɗaya ba na kowa ba ne, na Allah ne. Kuma gashi an ce ai mana shela a sanar da mu. Wannan sanarwar yana nan har abadan. Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai shi ke iya ba da wato ainihin ceto ko izinin ai ceto. Jami'an, dukkaninsa, ba ma wani ɓangare da aka ba wa ɗan adam. Sai Allah ta'ala ce lahu mulku samawati wal ard. Mallakan sammai da ƙasa ga baki na ɗaya na Allah ne. Shi sa har yau ba a taɓa samun wanda ya ce shi ya mallaki sama ko ƙasa ba. Duk kafircin mutum, idan ya dubi sama, ya san ba shi ba, kuma ba a gidansu ne aka yi ba. Akwai wanda ya shimfiɗa wannan babban rumfa wadda iya ganinka tun ba yau ba. Haka nan ƙasan da muke takawa, Allah ya halicci ƙasa tun ba yau ba. Allah yana yawan buga misalai da sammai da ƙasa domin ko ina kake za ka gansu. To nashi ne shi, shi kaɗai shi ya mallake su. Kuma alama ce ta ƙarfi da iko, kuma alama ce na ɗan adam ya san irin matsayinsa, ya bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala shi shi kaɗai. Summa ilaihi turja'un, sa'an nan gaba gare shi za ku koma. Turja'una, za a maida ku. An gina akan majhul, turja'un, za a maida ku. Allah shi zai maida ku, ko ka shirya ko baka shirya ba. Idan lokacin mutuwa yayi, in aka zo maka, ba za ka ce a ai a ƙara kwana ɗaya ko kaza ba. A lokaci yayi, shikenan sai tafiya. Allah ta'ala ya sa mu yi tafiya mai sa'a, mu tafi da kalima ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah ta'ala kuma ya karɓi wato ainihin ayyukanmu na ƙwarai, ya yafe mana wato kurakuranmu, sa'annan ya sa mu cikin aljanna ba don ayyukanmu ba.
Allah the Most High commands the Prophet sallallahu alaihi wasallam to declare and make it known to everybody that to Allah the Most High belongs all forms of intercession. No one has any stake as far as intercession is concerned. It is exclusive right of Allah subhanahu wa ta'ala. Anybody who will intercede will do so with the command of Allah the Most High. And no one should just fold his arms that he is going to be interceded for on the day of Qiyamah, or someone died on his behalf. Nobody will die on your behalf, you die on behalf of yourself. So do righteous deeds so that by the time you die, you receive good recompense of your righteous deed. As far as shafa'a, intercession is concerned, it belongs to Allah subhanahu wa ta'ala absolutely. Lahu mulku samawati wal ard, and to Allah subhanahu wa ta'ala belongs the dominion, the sovereignty in the heavens and the earth. No one is a shareholder or has a stake in the mulk, in the power of Allah subhanahu wa ta'ala in the heavens and the earth. It is absolutely owned and possessed by Allah subhanahu wa ta'ala, and nobody can decide anything in the heavens or in the earth except Allah the Most High. Thumma ilayhi turja'un, and thereafter unto Allah turja'un, you will be returned. Whether you like it or not, you are ready or you are not ready, you are going to be returned. It is not you that if you like, you say, "I will get ready and go." Or if they call me, I will travel to UK or to US. No way, you can't travel anywhere. Turja'un, you are going to be returned to Allah subhanahu wa ta'ala, whether you like it or not, whether you do good or bad, whatever condition it is, then you are going to be returned to Allah the Most High. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to return us back to Him in our complete iman as special guests who are going to receive their records with their right hands. This is the point we are going to stop, inshallah, to continue tomorrow.
Na'am, to kaɗan daga cikin tambayoyin da muke da su, ɗan uwa ke cewa, "Assalamu alaikum malam. If a Muslim dies, who are those entitled to bath for the dead Muslim? Please sir, how is this bath performed?"
To idan mutum ya cika, in an zo mai wanka, farko dai ana neman mafi kusanci gare shi. Bayan kasancewa wanda za su mai wanka musulmai ne, to ana buƙatan kusanta na jini, na yan'uwantaka. Idan haka ɗin ya samu, idan hakan bai samu ba, babu laifi, duk namiji yana iya wanke ɗan uwansa wanda ya rasu namiji. Haka nan mata, an fi son 'yan uwanta na kusa, musulmai kuma na jini. To idan ba a samu ba, 'yan uwanta musulmai mata su wanke ta. Babu laifi, miji yana iya wanke matansa, ita ma tana iya wanke ainihin mijinta, babu laifi. Amma in ba wannan ba, sai dai jinsi da zuwa jinsin, maza da maza kuma mata da mata. Wanka na gawa wato kamar wanka ne wanda muka saba, illa bambancin sa kasan shi gawa ba motsawa zai ba, shi wanke shi za a yi. Da shi yake wanke kansa, amma yanzu wanke shi za a yi. Ana so a samu mutane adilai wanda ake kamanta musu zato na ƙwarai wanda za su yi wanka. Za a samu ruwa wanda yake mai tsarki, ana iya sirka shi ya zanto mai dumi-dumi, sai a wanke mashi al'auransa zuwa gwiwansa, a tabbata ya wanku da kyau, a matsa cikinsa ko da akwai wani abu a ciki na kazanta wanda zai iya fitowa, wanda za a wanke shi da kyau, ya zanto babu kazanta tare da shi. Idan an wanke an tabbata ya wanku, babu laifi a saka wato ainihin safa ko wani abu a hannu na kariya daga taɓa jikinsa kai tsaye. Sa'annan sai a wanke kansa wankewa mai kyau. Ana son a yi mai alwala ɗaya ɗaya kafin nan ko kuma bayan nan. Za a wanke kan da kyau wajen sau uku a ga cewa ya wanku, sai ɓarayinsa na dama, sai ɓarayinsa na hagu. In an riga an mar alwala shi kenan, ba ya ba sai a yi mashi. Ana ɗaga shi, ana juya shi a hankali. In an samu wadda yake da gatan wanda za su wanke suna da ɗan dama, zai zanto waɗansu suna zuba ruwa, waɗansu suna wankin, har dai ya zamanto an wanke shi wato ainihin tsaf. Za a sa mai turare, za a kawo likkafani ko uku ko biyar ko bakwai wanda za a sa mashi a lulluɓe shi da shi. An fi son fari shi ma. In an samu yalwa na turare mai kanshi, za a samar a wajen sujadansa duka, za a ɗiɗɗiga masa, sai a fito da shi yana kanshi, sai a raka shi gidansa na gaskiya. Allah ta'ala ya sa mu cika da imani.
The question the brother asked is, who is entitled to wash a dead Muslim? A dead Muslim, either male or female, should be washed by close relations to them. Female or women should wash women, and men should wash women, especially those who are closely related to them, maybe their sons, their daughters, and so on. In the absence of those, then any male Muslim can wash a male Muslim. Any woman Muslim also can wash her sister Muslim. And then the way this bath is done is just like the normal ritual bath. However, someone who is dead cannot move his body. It is those who are washing him that will move him from one side to another. Water, clean water should be made available. Then the person should be washed, starting with performing ablution for him. After taking off his clothes, he should be covered with another cloth so that no his part of the body, especially his private part, should not be exposed. Then he should be washed. If there is need, the water can be made warm so that he should be washed once, twice, thrice, depending on the situation. And then after washing him, he should be mopped. Use towel and mop him and take him to another place that is dry, where maybe the shroud is arranged. After the bath, then If there is perfume, it is recommended that should be applied in his places of sujud, his forehead, his palms, his knees, and so on. Then he should be wrapped in three pieces of clothes, as the case may be. And then he should be taken to his grave. May Allah the Most High be merciful on all.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wani babban alaramma wadda ke da Ghana yake, Alaramma Abdallah, ya zo nan masallacin. Ina tuna da kyau, ina jin ranar ko muna tafsiri na ranar Laraba ne aka kashe tafsirin saboda shi ya isar da mana sako abin da ya taho da shi. Ya yi wa'azi mai kamun hankali. Daga nan shi matashi ne, ba yana da wani shekaru ba ne. To yanzu labari ya same mu cewa Allah Ta'ala mai rasuwa. Muna yin addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya sanya shi cikin wa'yanda za su shiga aljanna. Wannan Qur'ani da Allah Ta'ala mai baiwan hadda, Allah Ta'ala ya sa sanadiyan cetonsa ne gobe kiyama. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai rahama a cikin kabarinsa, ya kai haske a ciki, ya kuma wato ba wa kowanne daga cikin wanda suka san shi, musamman yan uwa na kusa na iyali, Allah Ta'ala ya ba su haƙurin wannan rashi da aka yi. Wannan rashi namu ne gabaki ɗaya, domin masani ne ba ƙanƙani ba na Alƙur'ani mai girma. Domin duk wanda suka halarci wannan zaman a ranar, an ji daɗin bayanan da ya mana na ilimi cikin sauƙi da wato ainihin gamsarwa, ba kuma hayaniya ko ɗaya. Aka taso aka yi ta gaggaisawa da shi jama'a. Dan in ba manta ba dai, ina jin ranar Laraba ne, domin muna da darasi a ranar, aka kashe darasin saboda shi ya isar da saƙon da yake tafi da shi. Kuma wanda ya sanadiyan zuwansa, babban malami Malam Murtala 313, wannan alaraman nan gangaren wanda ga kuɗi ga Ƙur'ani kuma ga dai abubuwa da yawa, shi ya sanadin zuwansa. Allah ya biya mu gaba ɗaya.
It is an announcement that we lost a brother, one of the memorizers of the glorious Quran, Alarma Abdullah from Ghana. There was a time he visited this mosque and he was given the opportunity to conduct a ta'lim. It was on Wednesday, and he discussed very vital issues, and he did nasiha. Everybody was happy. Then news reached us that he died this week. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive him and make Quran to intercede for him. And may Allah subhanahu wa ta'ala give us another replacement of more huffaz like him. And may Allah accept him as someone who received his message. He was brought to this mosque or even to Nigeria by a brother, equally a Hafiz, Malam Murtada. May Allah reward him, and may Allah subhanahu wa ta'ala make Quran to intercede for all of us. Mai tambaya ya ce sallar nafila ana mata sujudul qabli ko ba'di?
Eh, idan mutum ya shiga sallan nafila, to lokacin da ka riga ka fara, duk abin da ake bi na ka'idodi dole ka bi su. Ba ka cewa don nafila ne in ka soma ka ci kai raka ɗaya ka ce kai ka ma fasa, tun da nan ba dole ba ne. To dole sai ka ƙara tun da ka riga ka fara. Haka nan hukunce-hukuncen da ya shafi sallah dole ka bi su. Dole alwalanka daram, dole kana fuskantar alƙibla, dole ka suturce jikinka. Haka nan kuma idan wani abu ya faru ga sallan, kamar yadda zaka gyara sallan farilla, haka ita ma zaka mata gyara. Na'am.
Voluntary prayer is equally performed the same way compulsory prayer is performed. For example, Tarawih, if you choose to perform two sets and terminate, you can't just choose to say, okay, you only perform one raka and then terminate deliberately. No. So the issue of performing of a qabli or ba'di also applies on voluntary prayer, only that with some slight differences. Mai tambaya na gaba ya ce, when a person is fasting and he mistakenly vomit, is he still fasting?
Idan mutum ya yi azumi wanda ba kirkirowa ya yi ko jawowa ba, ba kuma a azuminsa, illa kawai sai ya sa ruwa ya kuskure bakinsa, ya tabbata duk sauran abin da yake makale a bakinsa na wannan aman ya fito waje. Domin dama idan kai amai, to za ka samu waɗansu 'yan sinadarai na aman wanda suka saura a baki. To sai mutum ya nemi ruwa ya kuskure, ya kuskure, ya tabbatar ya fita, azumin sai na nan, ba abin da ya same shi.
There is nothing wrong in the fasting of someone who happens to vomit.
Especially if it is not deliberate, out of maybe sickness or his stomach is turning, then he vomits, there is nothing against him. He just wash his mouth and continue his fasting.
Za mu sa ɗayan su muna addu'a tun na ga sun taru wajen addu'a, za mu sa ɗayan su yi addu'a.
Tambaya ta gaba, me hukuncin wanda baya yin sallah sai in lokacin azumi?
Wannan ina ga su ne 'yan Ramadan Muslim kenan. Ka san akwai musulman Ramadan, su musuluncin su a Ramadan ne kawai. Shi za ga masallatai na cika da sabbin jallabiyoyi farare da fararen huluna idan Ramadan ta zo. Wani ba za ka sani angon kuca musulmi ne ba, sai lokacin Ramadan za ga ya ji ya siyo jallabiya fara, ya saka hula, ana ta gwagwarmaya da shi wajen tarawi. Kuma Allah ya wa tarawi albarka, za ga mutum ko baya farilla yana son dai yi sallan tarawi. To babu shakka duk wadda baya sallah sai lokacin Ramadan, muna fata daga wannan Ramadan din kuma ya dora, kar ya bari. Amma idan ya bari, ya koma ruwa. Duk wadda baya sallah baya cikin mu. Alfarqu bainana wa bainahum salah, man tarakaha faqad kafar. Bambancin mu da su sallah ne. Duk wanda baya sallah baya cikin mu. Shi yasa da yawa cikin magabata, idan mutum baya sallah ba sa yin janazansa. Wannan kalma ba za ta warke shi ba, ba za ta ishe shi ba, sai ya yi sallah. Alaman musulunci sallah. To ka ƙi yin sallah sai Ramadan, a ga wannan wasan yara ne. Allah ya sauwaƙe.
The question is about those who do not pray except in the month of Ramadan. What is the position of their Islam? Islam or Salat is meant to be performed forever up to the time you die. وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ. But for those who understand that Islam should be practiced or prayer should only be observed in the month of Ramadan, they have understood the Islam wrongly. People call them Ramadan Muslims. You should be Muslim at every point of time up to the time you die. So it is hoped that from this Ramadan that you pick up praying, you should continue forever. But if after Ramadan you revert, you refuse to pray, then you are no more a Muslim. From the plain and clear hadith of the Prophet ﷺ, the only distinguishing factor between us and them is Salat. Whoever abandons prayer has become a non-Muslim.
Ya
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.